Ƙasar Iran ta sako wasu manyan makamai da ake kira Fatah. Yadda makamin nan ke yawo a sama wani sabon abu ne da ba a taɓa ganin irinsa ba. Ga yadda abin yake: sukan yi amfani ne da abin da ake kira rocket domin sako abin da ake kira glider a sararin samaniya, sannan daga nan gaba ɗaya a kashe injinsa. Tunin makamin nan zai soma aikin kaucewa iska a sararin samaniya. Duk da cewa fa kwata-kwata ba shi da inji, amma duk da haka ana iya control ɗinsa. Me yasa yake bada tsoro? Saboda irin yawonsa a sama ba irin wanda ka saba gani ba ne. Babu wani irin tsarin lissafin nan da ake kira math formula da ke iya gaya maka abin da ke faruwa, kuma kowane irin kariya ne kake da shi ba zai iya kare wannan farmakin ba. Kasantuwar muna so mu gano yadda makamin nan yake, yanzu bari mu ɗan yi nazari. Ƙasar Amurka kan yi amfani da irin injin nan da ake kira super fast engine. To amma fa abu ne da ke da matuƙar wahalar sha'ani da kuma wuyar ƙerawa. Ka san su Turawa komensa sai an sa ƙarya da kuma neman cin kuɗi a cikinsa. Gara ma ƙasar Rasha da ke bin wani irin doshe, sukan harba makaman ne da ake kira missile daga jikin jiragen nan da ake kira jet, ta yadda sukan yi amfani da gudun jiragen nan jet domin taimakawa makaman nan. To amma fa duk da haka kana iya gane inda makaman nan za su dosa. Yanzu bari mu duba na ƙasar Iran, yaya suke yin nasu? Sukan sako nasu ne tamkar dai yadda wasu ma ke sake nasu, amma daga zarar an isa sararin samaniya, take za a sako waɗannan makaman da ake kira glider su taho su kaɗansu, ta yadda ko za ka yi yaya ba za ka taɓa gane inda suka dosa ba, amma su sun san inda aka aika su. Irin wannan motsawar babbar barazana ce ga irin kariyar Turawan nan da ake kira air defense system. Ashe dai koda mai kawaici da bai cika yawan surutai da maganganu ba yakan iya firgita ka. To amma ga ayar tambaya, duk da takunkuman da aka sanya wa ƙasar Iran ne ta iya ƙera waɗannan makaman?
I'm right now at one of the locations where an Iranian ballistic missile has hit in the center of the country. You see the
Bayanai daga sojin ƙasar Isra'ila, ya kamata ku gane menene kawaici, sannan kuma menene ake nufi da ƙarfin soja. Ɗaurin gindin bil'adama daban, na Ubangiji Sarki Allah mahalicinsa kuma daban. Mu da tsammaninmu lokaci guda ƙasar Isra'ila za ta gama da ƙasar Iran.
What you're looking at here is the front end of one of those Iranian missiles. It's about 38 feet long, and this is just a piece of the missile. Right around here would have been the warhead, capable of carrying 400 kilograms, 800 pounds of high explosives. We're told that if this thing had detonated in a population area, it would easily have taken out an entire apartment building, could have killed dozens of people. And this whole long steel fuselage you're seeing, this is just the fuel tank. I want you to see some of the shrapnel holes right here from where the arrow exploded and sent shrapnel into it, causing it to go off course. This missile landed in the Dead Sea. It was fished out and brought.
To ai da tsammanin mu ƙasar Isra'ila ce kaɗai ta iya ruguza gine-gine.
The engine was, this thing would have been about nearly 50 feet long, capable of massive destruction. And Iran launched about 130 of these.
Duk da takunkuman da aka sanya mata. Ashe dai Allah nan da ake yawan renawa shine Allah.
Бля, будем здесь, малышка, хуй пойми.
Bisa ga dukkan alama Yahudawan nan sun gane kurensu, kuma tana iya yiwa ba don Allah ba ne aka tsagaitar da wannan yaƙin.
Sorry, we never wanted this. Please, Iran, stop. Forgive us. Forgive our leaders. I lost everything. Not because of war, but
Iran has fired a missile at Israel that has shocked the entire world. According to confirmed reports, it was Iran's Fatah hypersonic missile.
A weapon capable of flying at an incredible speed of Mach 15. That's 15 times faster than the speed of sound. Since last night, Iran has launched several such missiles directly targeting Israeli territory. At least six important sites have been struck, including military infrastructure and high security zones. The attacks have caused significant damage and emergency sirens have been heard across major cities.
For a long time, many global experts questioned Iran.
A yanzu lokaci yayi da zamu ɗan yi nazari wai menene ma irin makaman nan da ake kira missiles. Makaman da ake kira missiles suna rabe ne gida uku. Na farkon shine abin da ake kira seeker. Makaman nan kan gano maɓoyar abokan gabansu ta hanyar abin nan da ake kira seeker, inda daga nan abin da ake kira control system shi zai nuna inda za a bi bayan ya karɓi saƙonni daga wancan na'urar da ake kira seeker. Daga nan sai abin da ake kira warhead, ana kuma kiransa explosive cylinder, wanda a ƙarshe shine zai kai hari kan abokan gaba. Sai kuma gefen ƙarshe da ake kira rocket fuel, wanda aikinsa shine ƙara ingiza makamin nan domin fuskantar abokan gaba. Kuma yanzu ƙauyawan jama'ar ƙasar Iran ɗin ne da ake ta neman rainawa, waɗanda a tsarin kariyarsu na musamman har da Allah a cikinsa ke dankare da dubban waɗannan irin makaman. Kuma ga dukkan masu neman tada zaune tsaye a wannan duniyar tamu, mu kam sai dai mu ce ta Allah ba taku ba. Kasantuwar ƙasar Isra'ila ta daɗe tana nanata cewa ƙasar Iran na son ƙera makaman nukiliya. A yanzu bari mu ɗan yi nazari bisa ƙasashen da ke da makaman nukiliya a faɗin duniya. Ƙasar Japan na da abin da ake kira -2. Ma'anar -2 shine baya ga nukiliya ma, an haramta mata mallakar wasu ire-iren makaman. Ƙasar Holland ko kuma wacce ake kira Netherlands na da guda 10. Ƙasar Belgium na da makaman nan guda 15. Ƙasar Turkiya na da makaman nukiliya guda 20. Hakanan kuma ƙasar Germany ita ma tana da guda 20. Ƙasar Italiya na da guda 35. Sai kuma Koriya ta Arewa da ake kira North Korea da ke da guda 50. Ƙasar Isra'ila na da guda 90, kaga masu son zaman lafiya. Ƙasar Pakistan tana da nukiliya guda 170, yayin da ƙasar India ke da guda 172, tsakaninsu guda biyu. Sai ƙasar Ingila da ake kiranta da United Kingdom mai 225, sai kuma ƙasar Faransa mai 290. Ƙasar China na da makaman nukiliya guda 500. Ƙasar Amurka na da 5,244, sai kuma babbar gwazga ƙasar Rasha da ke da 5,880. To amma fa mu ma dole mu dawo yankinmu nan na Afirka ta Yamma domin duba manyan gwazgayenmu nan guda biyu, makamai nawa suke da shi. Tankokin yaƙi, Najeriya na da guda 343, Ghana kuma ba ko ɗaya. Motocin soji, Najeriya na da 6,404, Ghana na da 1,656. Makaman da ake kira self-propelled artillery, Najeriya na da guda 32, Ghana kuma ba ko ɗaya. Makaman da ake kira towed artillery, Najeriya na da 339, Ghana kuma guda shida. Sai motocin sojin nan da ake kira rocket projectors, Najeriya na da 37, Ghana kuma 15. Saboda haka 'yan Ghana, idan kuka kuskura kuka ce za ku mana rainin wayo, za mu haɗa ku ne da 'yan anguwar nan da ake kira Ajegunle na jihar Lagos domin su yi ta ayyukan jagwalgwala ku, kuma idan har kunne ya ji to jiki ya tsira. Amma fa duk da haka akwai wani makami da muke da shi a Najeriya da nan take muke iya tarwatsa ƙasar Iran. Eh to ai kada ka ga laifinmu, don kuwa mu shine babban makamin da aka haɗa mu da shi. Kashi na biyu na nan zuwa. Murtala Ahmad Gombe.